To shi ijma'i wanda ake karɓe shi ne sai in dukkan al'umma tun daga na farko har na ƙarshe sun haɗu. Mana ya ce wannan ai ba zai yiwu ba. Misali, yanzu za ka iya haɗa al'umma na Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wannan duniyar a zamani guda su haɗu su tattauna su yarjejeniya akan wata magana? Ba zai yiwu ba, saboda kowane zamani suna ƙaruwa da gwargwadon yadda lokacin su ya wuce. To kenan in aka samu wasu mutane da suka gabata, malamansu suka haɗu suka amintu cewa kaza daidai ne, to idan waɗanda suka zo bayansu suka taho kan wannan matsala, za su iya ɗaukar waccan yarjejeniya ko waccan yadda da waɗancan al'umma suka yi ta zama hujja ainihin a kansu. Sai ce li'annahum hina idhin la yathbutu mujma'un alaihi ila qiyam sa'a. Don aka ce sai al'umma annabi ta haɗu gaba ɗaya akan matsala, to ba zai taɓa yiwuwa ba, domin har duniya ta tashi ba za ka iya haɗa al'umma annabi Muhammad gaba ɗaya tun daga na farko har na ƙarshe ba. Da haka kaga kenan kowane zamani yana ainihin wato iya ƙulla magana wadda in ya haɗu a kanta, to waɗanda suka zo a bayansu za su iya ɗaukar ta a matsayin hujja. Sai dai masail waɗanda su waɗannan matsaloli tuni malamai sun haɗu a kansu, misali saboda an samu nassoshi na Alƙur'ani a kansu ko kuma nassoshi na hadisai a kansu. Sakamakon wannan sai malamai suka zo bi suka haɗu. To ba zai yiwu ko wani zamani ma in ya zo a ce za a sake duban wannan ijma'i ba, saboda ijma'i ne da aka yi shi akan nassi. Misali, yanzu sallah azhar, duk al'umma musulmi sun haɗu cewa ana zaman gida raka'a huɗu ce, in an yi tafiya raka'a biyu ce. Me yasa wannan haɗuwar? Saboda akwai nassoshi akan haka. To amma da a ce mutanen wannan zamanin gaba ɗaya, malaman su kenan, za su haɗu akan cewa taba gata ta bayyana a wannan zamanin, malaman su suka tsaya suka yi nazari suka gane mecece taban nan, menene illolinta, waɗanne haɗurra take da su a addini da rayuwa, waɗanne haɗurra suke da su na zamantakewa da tattali, sai waɗannan malamai suka haɗu akan cewa taba haramun ce. To bayan ƙarewar wannan zamanin, zamunan da za su biyo baya za su iya ɗaukar wannan magana kawai su hujja da ita cewa taba ta haramta da ijma'in waɗanda suka gabace mu. Ina fata an gane. Shi yasa shi ma al-Imam al-Qurtubi da ya gama tattake mas'alar sai ya ce wa bayanu hadha fi kutubi usul al-fiqh. In ana son bayanan waɗannan, sai a samu ainihin littattafai waɗanda malamai suka rubuta dangane da usulul fiqh. Allah madaukakin sarki ya taimaka.